والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Fatirus samawati, Ubangiji shine wanda ya kage halittan sammai wal ardi da ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya muku mata, ya halitti mata daga sashin jikinku. Matar farko ita ce Hawwa, an halicce ta daga jikin bil adaman farko shine Annabi Adam alaihi salam. Shine ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan. Haka Ubangiji ta'ala ya halitta muku dangogi, ya halicce su don ku min al an'ami cikin dabbobin gida, su ne tumaki da shanu da awaki da raƙuma. Dukan waɗannan akwai namiji akwai mace a cikinsu. Yazra'ukum fihi, Ubangiji ta'ala ne ya kafa halittar ku cikin ƙasa, ko kuma ya kafa halittar ku cikin abin da ya halitta na mace da namiji. Laisa kamislihi shay, babu abin da ya kama da Allah madaukakin sarki wajen suna ko sifa ko zati ko kudura ko komai nashi. Wa huwa samiul basir, shi Allah shine as-sami'u mai ji wanda jinsa baya da iyaka, al-basiru mai gani wanda babu abin da ke boyuwa gare shi. Lahu maqalidus samawati wal ard, suka ce maqalid nan jam'i ne la mufrad lahu min lafzihi. Idan an ce meye mufradin sa sai ka ce miftah, makulli, amma jam'in sa mafatih, kuma ka iya cewa maqalid, amma jam'in maqalid jam'i ne wanda ba ya da mufradi daga cikin lafazin sa. Waɗansu malaman lugan sukan ce akwai iqlid, akwai miqlid, amma dukkan wannan luga ce mai rauni ba tabbatacciya ba. Amma sahihiyar luga shine la wahid lahu min lafzihi, lahu maqalidus samawati wal ard. A hannun Allah ne makullan sama da ƙasa suke, taskokin sama na arziki da taskokin sama ruwa ya sauka, shi ke buɗe ƙasa tsirrai su fito, shi ke ganar da ɗan adam inda ma'ajiyar fetur take a ƙasa ko dukkan waɗansu ma'adanai da albarkatun ƙasa. Yabsutu rizqa liman yasha, shine wanda yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama. Kaga mutum bai gaji arziki ba ya tashi da kuɗi. Wa yaqdiru, kuma shi ke takaitawa ga wanda ya ga dama. Wani ya gaji arzikin kuma ya talauci. Innahu bi kulli shay'in alim, shi fa Allah masani ne game da komai game da kowa. Sai ce
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Shar'a lakum min ad-dini, Ubangiji ta'ala ya shar'anta muku wani abu na addini, ma wasa bihi Nuhan, irin abin da ya wasicin sa zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon manzanni a bankasa. Wallazi auhayna ilaik, da abin da muka yi maka wahayin sa, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasici ga Annabi Ibrahim alaihi salam da shi, wa Musa wa Isa, da abin da muka yi wasici ga Annabi Musa, da abin da muka yi wasici ga Annabi Isa alaihi salam. Wannan annabawa dukkaninsu sun yi tarayya cikin wani abu na addini. Abin da ake nufi da wannan abin da suka yi tarayya a kai shine aqida, tauhidi. Tunda Allah ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu tagut. Kowane annabi da aka turo shi an ce ya ce da mutanensa ubudullah wajtanibu tagut, ku bautata ma Allah shi kadai, ku nisanci tagut. Sannan kuma ga abin da suka sake yin tarayya a kansa, an aqimud dina, lalle ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku yi saɓani cikin lamarin addini. Ma'ana dukkanin annabawa sun zo wa jama'a su cewa ku haɗu akan tafarki ɗaya, kar ku rarraba. Irin yadda dukkanin annabawa suka zo da tauhidi, haka sun zo da haɗin kai a cikin addininsu. Ba wani annabin da ya lamunce wa jama'a ko ya ba da lasisi jama'a su rarrabu. In ka ga an rarrabu, son zuciya ne, amma ba addini ne ya umarni ba. Addini baya umarni da rarrabuwa, addini na umarni da haɗin kan jama'a ne. An aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kar ku yi saɓani cikin lamarin addini. Kabura alal mushrikina, yayi nauyi akan mushrikai masu shirka, mata da uhum ilai, irin abin da kake kiransu na kadaita Allah da ibada, su suna ganin yayi nauyi, ba za su iya bi ba. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Ubangiji shi ke zabar wanda ya ga dama zuwa gare shi ya mayar da shi bawa na gari. Wa yahdi ilaihi man yunib, kuma Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama zuwa gare shi. Man yunib cikin masu komawa zuwa ga Allah. Al-inaba shine mutum ya bar sabo ya koma ayyukan da'a. Man yunibu ila Allah yani bi ta'ati wa tarkil ma'asi, wanda yake koma Allah ta hanyar ayyukan da'a da barin aikin sabo. To wannan abu da aka ce an shar'anta waɗannan annabawa, su ne shugabannin annabawa gaba ɗaya. Yanda aya ta faɗe su a nan, ta faɗe su cikin suratul Ahzab: wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Su ne shugabannin annabawa. Abinda duk suka yi tarayya akai, sauran annabawa ma sun tafi akai. Kuma kamar yadda muka faɗa, abin da suka yi tarayya ɗin nan akai shine tarayya akan tauhidi da tarayya akan haɗuwar kai. Kowa ya ce da mutanensa tauhidi, kuma kowa ya ce da mutanensa ku haɗa kai, kada ku rarraba da juna. Amma cikin ɓangarorin ibadoji, wannan sun rarrabu da juna tsakanin wancan annabi zuwa wancan annabi. Wajen dangin halal da haram, wannan sun rarraba da juna tsakanin wancan annabi zuwa wancan annabi. Dan Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi cikin ku mun sanya masa shari'ar sa, tsare-tsarensa daban, wa minhaja kuma tsarin gudanar da al'amuransa daban. Za ga wani abin halal a wancan shari'a, haram a wannan, halal a wancan annabi, haram a lokacin wancan annabi. Ko da Annabi Isa da ya zo bayan Annabi Musa, tare da cewa suna tarayya da juna tsakanin Attaura da Linjila, amma sai da ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo da in halatta muku ku banu Isra'ilawa wani abin da da haram ne a cikin Attaura. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. To wannan shine ma'anar li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wannan kuma haɗuwa akan tauhidi da haɗuwa akan haɗin kai shine ma'anar shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, har zuwa ga an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi, kabura 'alal mushrikina. Sai kuma Allah ya
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Wa ma tafarraqu, su ahlul kitab Yahudu da Nasara ba su rarrabu da juna ba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, sai bayan da ilimi ya zo musu. Sun rarrabu da juna ne kaga ba dan jahilci ba, a'a, baghyan bainahum, dan kawai zalunci da ke tsakaninsu. Wannan baya son yabo wancan, wannan baya so yabi gaskiya in ta fito daga hannun wancan, ya gwammace ya rayu akan bata. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma da ta riga ta gabata ba daga Ubangijinka ila ajalin musamman, cewa zai ƙyale mutane har ya zuwa wani lokaci sananne, la qudiya bainahum, da an zartar da hukunci tsakaninsu. Allah ya halakar da wanda yake cancantar a halakar da shi, ya kuma rayar ya ƙyale wanda yake buƙatar a rayar da shi. Wa innal ladzina urisul kitabi min ba'dihim, lalle waɗanda aka gadar wa littafi min ba'dihim, bayan shuɗewar waɗancan iyaye na farko, lafi shakkin minhu murib, suna cikin shakka game da Alqur'ani, suna cikin shakka, shakka wadda take mai zurfin gaske. Ma'ana Yahudu na yanzu daidai suke da iyayensu, allazina urisul kitaba yahudun yanzu kenan, waɗanda ake magana ma tafarraqu yahudun da kenan. An gane ko? Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi, hadisin da yake mashahuri sama da shaharar rana a wurin malaman hadisi. An gane ko? Hadisin yana cewa Yahudawa sun rarrabu kashi 71, Nasara suna Kirista sun rarrabu Kashi 72. Waɗannan fa duk manyan man kashe-kashe kenan. A cikin kowane kashi kuma ka iya samun ƙananan kashe-kashe na cikin gida. Sai ce wannan al'umma ta wa za ta karkasu har kashi 73. Yace kulluhum fin nari illa wahida, dukkaninsu suna cikin wata sai kashi ɗaya. Sai sahabbai suka tambaye shi wani kashi ɗaya ne wanda zai tsira ba zai shiga wuta ba? Sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma ashabi, wanda suka kasance akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina, su ne kaɗai wanda za su samu tsira. Hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya ruwaito wani ɓangaren sa, Ibn Majah ya ruwaito, haka Imam Ahmad ya ruwaito, malaman hadisi da dama sun ruwaito. Na faɗi wannan dan kalubalantar wani malami da ya ce hadisi da'ifi ne. Hadisi ne sahihi kamar rana lokacin azhar. Manzo Allah ke bayanin rarrabuwar al'umma da datsuwar su. In kaga mutum ya jahilci to idan ba malamin hadisi ba ne wannan sai ka masa uzuri saboda bai karanta ilimin hadisi ba. Amma duk wanda ya karanta ilimin hadisi ya san hadisi ne sahihi. Manzon Allah ce dukkanin su za su shiga wata sai kashi ɗaya. Babu yadda za a yi kuwa mutum ya zama cikin kashi ɗaya din sai ya kasance kan irin abin da annabi yake kai shi da sahabbansa. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, lokacin annabi da sahabbansa akwai wata ɗariƙa cikin ɗariƙoƙi? Ko ɗaya babu. Ashe abin da annabi yake kai ɗin nan idan ka riƙe, ko da baka taɓa shiga kowace ɗariƙa ba, ko baka taɓa shiga kowace ƙungiya ba, zaka tsira ranar tashin kiyama. Waye zai ce dole sai ka shiga ɗariƙa sa zaka tsira? Sauran musulman da suke kafin a haifi shehin wannan ɗariƙan fa yaya suka yi, me suka yi su? Kaga ya kamata mu tambaye kanmu wannan. Duk duniyan nan idan ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma wa yafi kowa matsayi? Sayyidina Abubakar Siddiq. Daga shifa sai Umar, daga shifa sai Usman, daga shifa sai Ali. Sune annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Yanzu dan Allah ko da Abubakar yana da ɗariƙa sunanta Abubakariya, ko Umar yana da ɗariƙa sunanta Umariya, ko Usman ko Ali cikin sa akwai mai ɗariƙa? To jahilci ne yasa ba su yi ɗariƙa ba? Rashin sanin falalanta ne? Haka dole mu tambaye kanmu wannan. Mu rinka yin adalci. Za mu ji magana ta yi mana nauyi, amma mu kalle ta da mizanin ilimi. Kar mu mayar da ansa irin ansa da jahilai ke baruwa a titi, mu yi ashar, mu yi zagi, mu ci mutunci. Duk wannan ba shi ba ne ba. Mu yi adalci, in an kalubalance mu a ilmance to sai mu kare kanmu a ilmance. Dukkan wanda ya mana academic challenge to yana son zaman lafiya da mu kenan. In dai ya kalubalance mu ta fuskar ilimi, ba ƙarfi ya zo ya nuna ba, gata yake so ya mana kenan dan mu kare kanmu. In ba haka ba, ko ku tashi ku yi bayani, ko yara suna karatu za su yi muku bayani. Allah wallahi sa tsaya na ɓata lokaci. Rana ta riga ta fito, gari ya waye, rana ta fito tangararan fa yanzu. Wallahi tallahi duk inda wannan malaman suke masu son zuciya, yanzu abin da ake sai dai a riƙe na da kar su gudu, amma ba sabo ya shiga ba. Da ɗarikar da sai ka ba da kuɗi kana lallashi a ce ka rinsa ido a baka, yanzu ko har gidan rediyon Kaduna ake faɗa an ba ku kowa da kowa ya ɗauka, kuma mutane sun ki ɗauka duk da haka. Dan Allah ba za ku ji tsoron Allah ba ku gane gaskiya? To sai aya ta ƙarshe.